So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga.
Kan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kan maluma mata, muna ilmantar da kanmu abubuwan da ba mu sani ba, wasu abubuwan ma mun sani muka ki sani. Masu iya magana kullum ina cewa suka ce rashin kira karen bebe ya ɓace. Shi sa lalle ko ya kamata ya tunasar da mu saboda mu gyara zamantakewar mu. Wannan fili na Mata Mu Falka yana wayar da kan al'umma duka, musamman maza, su ma sun ce su ma babansu a baya ba. Za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo za mu gabatar da maudu'inmu da kuma wanda za mu tafiyar da shirin tare.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga.
To alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Za mu nemi gafaran ku saboda mun muka alkawali za mu kawo maluma biyu, da Malama Mardiya da Malama Kashif, amma dalili kwakwara ya sa yau malama ba za ta samu zuwa ba. To ko menene, Allah ya kawo mana saukin lamarin. Shi sa yau za ku ji mu da Sheikh Kashif. Wani lokaci ya jera wurin sati 7 zuwa 8 muna tattaunawa da shi game da batun mata. Yau ma maudu'u da muka ɗauko ya danganci mu mata ne, mu gyara alakanmu da kanmu da gamuwanmu da Allah. Shi yasa muka so mu gayyato da shi da ita, amma yanda muka so ba mu samu ba. Insha Allah mun tafiyar da shirin haka. Daman shi ma ƙwararre ne wurin waɗannan abubuwa duka, Allah ya saka masa da alkhairi. Maudu'u da muka ɗauko shine bin kyalkyalin duniya ya kai ga 'yan uwa mata ga halaka. Yau kyalkyalin duniya, mata kowa na so ya samu mota, in aka gamu wuri kowa ya riƙa shafin mota, kowa na so ya sa manyan daham, kowa na so ya sa zanin da Allah bai kaddara karfinsa ya kai ya sa ba. Inda manyan mata ke shiga da yake su Allah ya kaddara inda karfinsu yake kenan. Kowa an yi kowa daidai ruwa, daidai tsaki, daidai alwala, kamar masu iya magana suka ce. In ka akwai wani rawa, idan wani ya shiga kaga ana masa buki, wani kuma ya shiga wannan rawa da ihu da duka za a koro shi. Yasa kowa ya tsaya matsayinsa. Rashin mu tsaya matsayinmu ya bari yawancin mata muna fada ga halaka, muna shiga inda bai dace ba. Sabida me? Sabida mu samu abin da mu ranmu nan da yake sa mu zuwa, ba inda Allah ya sa mu zuwa ba. Sheikh, Barkanmu da wanga lokaci.
Na'am, Hajiya. Barka ka Hajiya.
Yau magana muke yi na mata, kamar yadda na shimfiɗa magana gare ka.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajiya, bayan godiya mu ga Allah da fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Jalla wa'ala.
Babu shakka kin riga kin shimfida maudu'in da muke da shi za mu tattauna a kansa yau. Babu shakka kuma ga duk mai hankali mai zurfin tunani ya san wannan maudu'i kat'an abin a tattauna shi ne, saboda ya zama ruwan dare gama gari. Kuma ya yi wuya a ce mutum bai san da abin da kike faɗin dazun gaba. Hajiya, Allah Ubangiji ya kaddara Allah bai halce mu ɗaya ba. Allah Ubangiji ba ni da ke ga kawai ni Allah bai halce mu ɗaya ba, a'a. Tun farkon halitta, annabin Allah, Annabi Adam alaihi salam, wanda yake shine abul bashar, shine uban duk wani mutum, da shi da immediate halittan da aka yi bayansa, Nana Hawwa, wanda take ita ce matansa, wanda ke da kashin awazan shi aka halce ta. Amma duk da haka Allah Ubangiji bai su daidai ba. Abinda su biyun suka hayayyafa farko farko, Allah Ubangiji bai su ɗaya ba. Wanda suka zo bayan su, Allah Ubangiji bai su ɗaya ba. To mu yan ƙarshen ga an yi mu daidai?
Ina.
Ba za a yi mu daidai ba. Ba za a yi mu ɗaya ba. Yanna wurin halittar mu Allah Ubangiji ya yi mu bambanci. Kamar yanzu hakan ga, ai kin san na fi ki fari ko?
Sosai.
Aha.
Ko da yake ma na zazzabin nan ya bari na ƙara fari.
Kin ƙara? A'a, ni na fi ki fari.
Eh, shi yasa haka.
Shi yasa ni na fi ki fari. Kuma abin sa nake son batun ki, Hajiya mu, baki son gadama, baki problem. Yasa kin yarda easy.
Na yarda sosai.
Aha. Allah Ubangiji ya yi mu daban-daban. Hatta mu bakakin ma, bakin mu kuma daban-daban ne.
Haka ne.
Ka gan kai baki ne, amma ka haɗu da wani baki kuma, shi kana ga ma kaman gwamma kai da shi.
Haka ne.
Haka nan ne kuma farare ma kuma daban-daban ne. Ka ga mu da wani fari ne, kai ma fari, amma an ka duba farin shi naka nan Daban-daban ne.
Ba ɗaya ba.
To yanda Allah Ubangiji ya yi mu daban-daban daban wurin colours mu, Allah Ubangiji ya yi mu daban-daban wurin height mu, wurin tsawon mu. Allah Ubangiji ya yi mu daban-daban wurin gangan jikin mu. Allah Ubangiji ya yi mu daban-daban daban-daban wurin ƙarfin jikin mu. Haka nan ne Allah Ubangiji kuma ya yi mu daban-daban wurin aljihun mu.
Haka nan ne.
Bi ma'ana wurin arzikin mu, wurin samun mu, da kuma wurin rashi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da rashi.
Amin.
To Hajiya, in mutum ka fahimci wannan, ka tsira. Iyayen mu wai nama lafiya, fata lafiya.
fata
Amma Hajiya, in mutum ya ki ya gane wannan kason Ubangiji, to shi ke kai mutum fadawa ga hallaka, kamar yadda ya faɗi. Wanda yake wannan mutum duka ne, amma nan kin sauko da shi zuwa wani group of mutane, su ne iyayenmu mata. Wa'anda yake ta gan hajiya wance ta yi, ita kuma tana so a ce ita kuma ta yi. Ta gan hajiya wance ta daura, tana so ita kuma a ce ta daura. Ta ga hajiya wance ta sa, tana so ita ma a ce ta sa. Ta ga hajiya wance ta tuka, ita tana so ita ma a ce ta tuka. In an drive, tana so a ce ita ma ta drive. Alhalin ke da hajiya waccen nan Ba ɗaya kuke ba.
ba ɗaya ba ne.
In kin koma gidanku ki duba, kin tadda hatta ke da ƴan uwayen da aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, ba daidai kuke ba. Ba daidai kuke ba. Matsayin ku ba daidai ba ne. Me yasa kika bar gidan, kika bar ɗakin ku, kika bar gidanki, kika je kina son ke da wata daban da ke nisa da ku, ku zama ɗaya? Ya yi?
Ina.
Bai yi. To Hajiya, wannan magana duka ya haifar da barna tsakanin mutane, tsakanin zamantakewa, har ya zo ya kai barnan ma yana taba gidajen aurayyan yawanci daga cikin iyayenmu matan. Akwai na mazan, amma komai duka maudu'i, komai duka topic ne, komai duka da yadda aka tsara shi. Shi yau concentration mu yana kan yanda iyayenmu matan yawancin ababen da suke ciki, so da neman a ce sun yi abin da ya fi ƙarfin su, sai wannan abin a jefa su cikin hallaka. Hajiya, mu musulmai ne, kuma ba mu da wani babban kundi da kai Alqur'ani. Qur'ani shine constitution mu musulmai. A cikin Alqur'ani, Suratul Nur, aya na 39, aya 39, Allah Ubangiji ya wani magana game da kafurai da ayyukan da suke aikatawa duniya, da yanda in an zo makoma lahira, yanda wa'annan ayyukan nan zai kasance musu. Hajiya, wallahi, in kika duba wannan ayan, kika duba abin da wasu iyayen mata da yawa ke ciki, kin tadda kamar dai da su ayan Allah Ubangiji yake.
Haka ne.
Subhanallah. Allah Ubangiji na cewa, "Walladina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wajada Allah indahu." Allah Ubangiji ke ba da labari game da kafirai. Allah ya ce, "Walladina kafaru," wanda suka butulce wa Allah, a'maluhum, ayyukansu da yake sun aikata duniya na kirki, da suke expect sun zo lahira su samu ladan shi. Allah Ubangiji ya ce in sun zo kiyama ba su samu lada. Amma in sun zo lahiran nan, ayyukan da zai zo musu ne kasarabin biqi'atin. Sarab shi ake ce ma kawalwainiya. Ai, ga za kawalwainiya. Abin da ake ce masa mirage, shi bature ke ce masa mirage. Irin kana tafiya in rana yayi zafi, kana kamar ruwa na gaba a gaishe ki, kin gane?
kana kamar ruwa na
To wannan Allah yake ba mu kwatanci da aikace da ayyukan wayanda yake sun cewa Allah. Ba su imani da Allah ba, ba musulmai ba ne, sun saura kan hali na kafirci, amma sun aikata ayyuka na kirki. Tunda ayyukan kirki ne Allah ya horo da aikata su, sai suna expect kamar sun zo lahira zo samu sakayya. To shine Allah ke cewa wayannan bayin Allah da sun zo lahira, ayyukan su na ya musu kamar kawalwainiya ne, kamar dai mirage.
Yana deceiving su.
Yana deceiving su. Yasa sun zo, in ji Allah ya ce wannan kawalwainiyan nan, yahsabuhu dhama'anu ma'an, ay yahsabuhu al-atshan. Dhama'an bi ma'ana atshan, wanda ke yana cikin kishinta, ya zace shi ruwa ne. Allah ya ce ya zo wurin nan sai zatar da shi ba ruwa ba ne. Ashe zaton shi da yayin nan ya kai wurin ya kare, ya zatar da abin nan, ashe ba haka nan ba ne. To hajiya, wannan shi ke cika da iyayen mata da yawa. Ta iya tana gidan aure, sai ba ta concentrate, ba ta kula, ba ta gode ma Allah, tunda Allah ya ta, sai tana gan wani abu daban da ke waje. A sai wannan abin da ke wajen nan shi ba alkhairi ba ne. Yasa ki duba, in kana cikin mota sai rana ya tsanani, ka gan kamar in rana na torch kasan shi, kana gan shi kamar ruwa na gaban ku. In motan ku ya kai wurin, shi ka je ka tada ba komai.
Ba komai.
Sai ka kuma sin kai wannan abin nisa, in ka kai wurin kuma ka tada, shi ka je ka zaci akwai ruwa wurin, in motan ku ya kai wurin shi ka je ka tada ba komai. To shine Allah yake gaya mana, waɗanda ke ayyuka suna zaton akwai sakayya, sun zo kiyama su zo su tada ayyukan nan kamar wannan ne, sun zo sun kai wurin yake ba ruwan sha. To wannan ko ba magana kenan ba, Allah ya ce kuma sai su tada Allah Ubangiji shine mai iko wannan ranan, shi ya cika musu abin da suka aikata na miyagun ayyukansu, sai hallaka da bala'i ya cika da su, kar ko su zama cikin wutar jahannama. Haka mun magana nan, iyaye mata da yawa suna fiction, suna abin ga, suna tunanin abin da bai exist. Wannan da ya ganta tana drive V8 ko abin ga, ko wani G-Wagon ko kaza kaza, ko wani Benz ta da samu tana jan ga. Kin san shekara nawa ta ɗauki tana hustling? Kin san kwanuka nawa? Kin san ta shiga ta fita? Kin san mi ta aza ta sayar, mi ta zo? Yawancin masu arziki, in na su gaya miki irin ababen da suka aikata da inda suka bi har yau, inda suka kai, inda suka kai ga, ki mamaki. Sai ke kina son ki tashi kai sai gaba da a ce gashi ke kin samu abin da ake so. Bai yi. Ke da ta ba ku zama ɗaya, inda ta bi opportunity da ta samu cikin rayuwa, ke ba ki samu irin shi ba. To aje wannan duka mu sauko cikin gidan aurayyan mu. Domin kamar yadda ka faɗi, wannan ke kai ga mata da yawa zuwa ga halaka before ma a shiga cikin aure. Aje yawancin 'Yan mata matasa, sannan zo batun ma'aurata.
yaran mu matasa.
Yawancin 'yan mata matasan zamani ya kai abin da suke sinkaya, abin da suke zaton wannan ya kamata su duba sannan su shiga gidan aure, ba wannan suke duba ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya nuna ma iyaye irin abin da su duba in shiga aure. Annabi ya ce, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Annabi ya ce, duk sanda wanda kuka yarda da tabi'ansa da kuma addininsa sun zo wurin ku neman ƴaƴanku ta fuskan aure, Annabi ya ce ku aure da ƴaƴanku ku ba su. Amma yau shi ake duba? A ba duban wannan. Kai, ba duban wannan.
Dawa.
Ana duban me shi ya tara. Zai samari wo dawa ko?
Dawa.
Ana duban dawan shi ne. Ana kuma cewa Fulani na ce mai cede. A fata mai suna ki Hajiya mu kasuwa, Hajiya mu Fulani kasuwa. Ita ke gwada min Fulananci kadan kadan. Ai baki gwada mini. In ji Fulani wai cede. Wasu kuma digidi.
Ligidi.
Ligidi. Kin san ligidi ko? Ha. Sannan kuma ana ce mai lide.
Lide.
Kotokoli kenan. Sannan ana kuma ce mai kwacha. Kwacen gaba ki san irin da ke faɗin shi kwacha. Wannan na gayu ne. To aje shi ake duba, shi ake duba nawa kake da shi, motocinka nawa ne, gidajenka nawa ne, kayan sawanka nawa ne, riganka, shirinka da kominka ya yake. Aje alhali abin da mata da yawa su gane ba ne. Allah, da muke zuwa school, akwai wanda ake ce mai laburu.
Laburu. Wallahi.
Allahu akbar. Kin san har yana yi ko?
Har gobe.
Har gobe yana yi. Kuma yana da ban mamaki. Da na san yaran school yake yin wannan, amma wallahi akwai wasu samaruna kanti kanti samaruna sun kosa. Ana cikin laburu har wa yau. Mai shi ne ya zai zo wurin ki kowane rana ya sake mota.
Kuma ba nashi ba ne.
Na bai zama nashi.
Ko kuɗin taya mai kyau shi bai taba tambaya ba. Amma sai ya zaka mota aboki ya zo da shi wurinki, yakan je ya doki motan wani abin ga ya zo da shi wurinki, sai kina zaton kaman komi ya ishe shi, komi ya kai shi, ashe komi bai kai shi ba. Wanga duka bin kyalkyalin duniya kenan.
Kyalkyalin duniya.
Domin da ya zo nan ba halin shi ke duba ba, ba addinin shi ke duba ba, wannan ke duba. Mai yiwa ma ne wata na nan akwai wanda ita da shi suka fara dabi dabi ya yi, ana gan wata rana, wata rana abu ya yi kyau. Tun da wannan ya zo da mota yau, sai ana nan gare waye ya sake kuma mota, jibi ya zo kuma ya sake mota, motoci uku. Yanzu wancan da aka fara faɗi tashi da shinga ya zo yana call ba doka, alhalin da ka bincike shi ga tabi'a mai kyau, ga sanin ya kamata, ga addini, ko bai zo da nufin cuta, bai zo da nufin banza ba. Amma saboda an ga mai mota, shi ko mai yiwa ba an da zo ma ko tasi bai kawowa balle Uber, tafiya ke zo shi ga kamar an sada shi, an parkin shi gefe, an zo ana ji da mai motan gana ba shi abin ganga. Hajiya, wallahi maza, wasu maza sun fahimci wannan ya daɗe, shi yasa su ma sun shirya ma matan. To shi yasa wannan maudu'i yana da very important, 'yan mata su ji su falka. Sannan kuma iyayen mata da ke gidan aure wanda ke da gaba nan kadan mun zo mu yi batun su kuma. Hajiya, 'yan matan abin da ba ku gane ba ne, mazan nan, ni ma namiji ni ko? Aha. Ai mai shi zai zo ya neme ki, ai yana nan ne kan mutum ya sa target, ya je targetin shi, yana so ya cimma burin shi. Duk wani abin da mai shin zai yi ya same ki, ya yi. Duk dabaran da zai yi kuma don ya kama tsuntsu da yake nema, ya yi. Me yasa mutum ke zuwa ya je ya tafi, ya yi wahala, ya shirya tarko, ya je dokan daji, ya je ya afka tarko, ya zo gida yana addu'a duka Allah ya sa kafin gobe gari ya waye ya koma kuma cikin daji, tarkon ya kama mai dabba. Wanga wahala duka me yake so? Dabba yake so. To yasa maza na iya yin ababa da dama na walkiya. In kin ga wannan kika rudu da wannan, ƙarshen ki hallaka ne. Yasa za ka ga aurayya da yawa an yi, sai ga mata na cewa, "Malam, ni da shi ba haka muka fara ba wo." Kaga tana cewa, "Malam, ni da shi ba haka muka fara ba wo. Dan nan haka ni, dan nan haka ni, dan nan haka ni." Sai ka tambaye kanka, ki tambaye kanki, ya aka yi yau lamarin ya sake? Ashe tun farko nan ba duba da kyau ba ne. Tun farko nan abin da ya kamata ki consider nan ba wannan ba ne. Inda kin consider abin da ya kamata ki consider, da yau ko da ya sake, don mutum ne, mutum duka mai iya sakewa ne. Amma ko da ma in zai sake ma, sakewan shi ya zo da dan dama dama da gwamma. Amma in dai ba wannan aka duba ba, za ka duba wani shine, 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 shine. Hajiya, wal iyadu billah, wasu na borrow, wasu na borrow nan har da rigan sawa. Wallahi, ya je borrow kayan abokin shi, ya sa ya fito yana shine. In ya koma gida ya fito kuma, ya kuma sake kuma riga kuma, ashe duka ba nashi ba ne. Shi yasa ke in dai wannan kika duba kika aure shi, ko kika ba shi baki ya fito ya zo ya ga iyayenki, ai kin hasara. Allah ya kiyaye mu. Da hajiya, da ina da wani kani na, ko da ya rasu, Allah ya masa rahama. Shi da abokin shi wata rana ke bani labari, su sun je school da Cape Coast ne. Da muka je university, shi je tar da wani bawan Allah. Shi ya ce mini ya san ni. Shi ya tambaye shi na, shi ya kira min sunan wani kani na. Shi ya ce, "Oh, gaskiya kani na ne." To shi ni da shi muka ɗauki abota. Wata rana da ni da shi da kani na muka hadu muna fira, sai suna bani labari wasu abin da suka yi. Shi na haka ma, shi kamar mu su magana kamar bai buɗe ba. Ya ce ko kamar wani sabu ya fi namu. Adam yake faɗi mini, wallahi hankalin wani ma bai doka kamar mutum ya yi haka. Duk ina gaya miki ki ga yadda samaruna ke iya, suke zuwa extra mile
saboda su samu biyan buƙata.
Su samu biyan bukatansu. Wallahi yana gaya mini, in akwai kisan sai aka yi entertainment, irin entertainment nan. Wai ana ranar da akwai wannan, sukan sa, sukan spray jikinsu tulare. Na rantse da Allah ya ce suna sa tulare ma bakinsu, saboda su fira da mace bakinsu ya kamshi. Hajiya, wanga Hankali ya ɗauki wanga abu.
hankali ya ɗauki.
To ni mamakin da nake yi ne, wani irin turare zai saura bakin ka da kamshi haka zo ka buɗe bakin kana magana da mace har ta ji kamshi. Ko ya kamata maybe one day mu try mu gani ko dai yayi. Don na ga bakin mutum gani ko ya ka spray shi. In dai ka ta magana ka, ai za ka ji bakin ka ciwo.
Sosai.
Amma namiji na iya yin wannan ba don komai ba, wanda ya samu mace. Shi yasa wanga duka in ke kin zo kin duba wanga duka, in dai namiji na iya yin wanga, me kuma ne ba yi? Shi yasa yau wallahi akwai aure da da dama. Yanzu haka matan na da na sani. Me da na sani nan shine hallakansu. Har ya kai wanda ta yi hankuri da ba ita da takaici kenan da bacin rai da cin rai. Yaran mata kanana kanana yanzu ciwon zuciya na damun su. Yaran mata kanana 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 ciwon zuciya na damun su. Yawancin da ciwon zuciya bai kama su ba, Allah ya kiyaye, wal iyadu billah, suna bin wani hanya daban na samun kwanciyar hankali. Kin ga wannan hanya daban?
Maganan maudu'in mu kenan na yau.
Suna bin wani hanya daban. Shi yasa ina build ni kamun mu zo mu kai ainihin kan maudu'in nan. Wannan nan ita ta yi ƙoƙari ta gan kaman sakiya ya zo, shi ta nemi a sake ta.
Kawai.
Kawai ya kare ta wuce. Wasu da yawa mukan gaya ma iyayen matan da kasa kasa dai gwamma kasa.
Gwamma kasa.
Wallahi da kasa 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 dai gwamma kasa. Na kuma in faɗi me nake nufi da wannan magana. A shi yasa wata nan ta nemi a sake ta, shikenan ta wuce. Amma yawancin nan tana duba mi da faɗi waje, mi da faɗi waje. Sannan kuma tana duba kamar iyaye na, wasu iyayen fa su ma suna da laifi babba. Domin iyaye da yawa in yaran su za su bar aure, shi suna kamar a ya hankuri saura, ita ta san me take face cikin gidan aure. Yanzu a lokacin da kuke matsa mata, kuke tilasta mata ta zauna nan, kun tilasta ta ta zauna, amma kun tura ta cikin wani hali. Shi yasa yaran ƴan matan da yawa suna gidan aure suna mutuwa. Takaici da bacin rai ya ishi ma ya kashe mai shi. Wasu su ma, wal iyadu billahi, Allah ya kiyaye mu, sukan shasha wani abu har ya zo ya zama musu bala'i, har su zo su mutu. To wannan duka bala'i ne. Haka wani ke faɗi, wanda ta yi hankuri ta zauna kuma sai ta nemi wani hanya daban na biyan bukatanta. Shi yasa kin ga mace na gidan aure, amma suna dai ne kawai matan aure, amma na yan waje ne.
Na yan waje ne.
Na yan waje ne. Subhanallah.
Subhanallah.
Allah Ubangiji ya kiyaye mu.
Amin.
Sannan wasu maza kuma maciya amana. Wasu maza, Hajiya, maciya amana. Ba su da wanda suke jin daɗin harka da su Sai matan aure.
sai matan aure.
To amma wannan duka rashin sani ne. Hajiya, in namiji, in ka san mi Annabi ya faɗi, sallallahu alaihi wa sallam, game da namiji mai harka da matan mutane, wallahi duwa ko kusa da su da baka yadda ka yi.
sallallahu
Wallahi, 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 Hajiya, duba, Allah ya kiyaye mu. Zina, nas'alullah al-afiya. Zina babban laifi ne. Babban laifi ne. Yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Amma zina da matan wani, shi kuma ya kuma fi normal zina.
Double standard.
Double standard, abin double laifi kenan. Sannan, subhanallah, sannan zina kuma da matan makwabci, shi kuma ya fi kuma zina da matan wani. Don wani bawan Allah, hadisin Ibn Mas'ud, akwai bawan Allah da ya zo yi ma manzon Allah tambaya.
Sallallahu.
Ya ce, "Ya Rasulullah," ya ce, "Ya kai ma'aikin Allah, ayyu dhunubi akbar?
sallallahu.
Wani laifuka ne, bi ma'ana wani laifi daga laifuffuka ne mafi girma?" Bawan Allah ga cikin hadisin ya zo yi ma Annabi tambaya, ya sa akwai laifuffuka, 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 amma nan yana son ya gane wani laifi ne cikin laifuffuka ya zo mafi girma, so da mutum ya guje shi, so da mutum ya nisance shi, so da mutum kar ya yarda bi hanya wani laifin. Wallahi hadisin bawan Allah na ba da labari, ya ce, "Fa'arada anni." Annabi, wannan question da ya tambayi Annabin nan ya yi ma Annabi nauyi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau gaban shi. Bawan Allah ya ce shi ya tambayi Annabi har sau uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera mini wasu ababa guda uku. Na farko Annabi ya ce, "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." Ya ce shi ne mutum ka sanya ma Allah kishiya, alhalin shi Allah Ubangiji shi ne wanda ya halicce ka. Batun shirka kenan, wannan mu aje shi gefe, ba batun shi muke yi ba. Na biyu ya ce, "An taqtula waladaka makhafatan an yat'ama ma'aka." Akwai ya zo siga daban-daban, ruwayoyi sun zo daban-daban. Na biyu ya ce kamar shi ne ka kashe ɗanka saboda tsoron kar ɗanka nan ka spend kan shi. Ya zo ne kan tsoron kar ɗanka ne ya ci abinci tare da kai. Amma abin nufi shi ne saboda tsoron baka dokan dawainiyan duba yaron, sai ka kashe shi. Kamar yadda wasu, Allah ya kiyaye mu, sai ka ga mai shin in ma an cire ciki, ko kuwa dai ga yaro ma an yi wani dabara an kashe shi. Kamar yadda wasu kuma in an haifu baya duba sha ja yar yaron cikin bangida ko gota, kamar yadda muka saba muke gani. Ko mu anguwan ma wata rana tashi sallah asuba na ga an cika, shi ta mai menene, ko wani ya zo ya yar yaron shi. Sai wata mata a bi ma ne sai ta doki. To ko da yake dai wannan abin gani har yana cikin yiwu. Ki haifu, Ba ka duba ka je ka wani kamar shi ya mutu. Na uku, sai Annabi ce wa an tuzaniya halilata jarika. Annabi ce da kuma mutum kai zina da matan makwabcinka. Hajiya, kuma wal iyadu billah, ana ya samu suna da gida ɗaya, ga ƙofa ga ƙofa.
Wannan bin wannan mijin, wannan bin.
Wannan bin wannan bin.
Inna lillahi.
Makwabcinka ana zama, wani ma kazanta ma baka a ci abinci tare ma, amma yana zagayawa yana kwasan matan makwabcin shi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Annabi ce wannan laifin nan kabira min al-kaba'ir, babban laifi ne cikin manyan manyan laifuka. Subhanallah.
Subhanallah.
Aja mutum ya sani. Sannan matan da ke yin haka nan yawanci ma sukan je su ɗauko juna biyu na waje su kawo su zo su ba mazan ga. Babban magana kenan. Amma bari in kare da maza tukunna, so da yawa mazan suke da problem, matan na da nasu, amma mazan ina so mazan suna son gaya musu laifin su ne, so da mai yin wannan ya daina, wanda ke da niyyar shi ma yayi wannan kuma ya falka. Akwai labarin da ya ce duk wanda ya yi zina da matan wani, mai shin nan rabin laifin al'umma duka, rabin laifin al'umma duka kaman kanshi yake. Kamar an tara al'umma duka laifin su, in aka raba saka shi ne hada, bi ma'ana rabin azaban al'umma duka kanshi yake. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wannan labari ma ce wanga in baka sani ba kenan, amma wanda shi ya sani da gangan yayi, to shi wannan shi laifin shi kawai shi ne bai shiga aljanna. To shi za kai bawan Allah ya yi maka, kana kallon danwanka ya je ya biya sadaki, an zauna masallaci, jama'a maluma masu mutunci, an daura aure, an ba bawan Allah, kai ka zagaya kana bin matan shi. Me za ka samu ciki? Wani irin jin daɗi, wani irin jarabta? Ko da yake subhanallah, irin magana kan ga ba magana ana alfahari, Allah ya sari kowa, Allah ya kiyaye kowa, amma wani irin jarabta ne. Allah domin rahamanka, Allah kaka jarabce mu da irin haka.
Amin.
Allah ka sare mu, ka kiyaye mu. Wani irin jarabta, matan wani, mata da yawa duka kai baka san wanda aka shi matan wani da shi dai biya sadaki aka daura aka ba shi halalin shi. Kuma ajiye to yanzu na wasu ya kai rashin kunya suke yi. Don na samu labarin wanda ya ce kamar mata shi yanzu ma matan aure ma ba wannan ba, matan aure mai ciki shi yake so.
Inna lillahi wa
Yana faɗi, ana faɗi, samari yana faɗi. Wasu su kuma in sun yi wannan lalatan, Allah ya rufa asirin su, shi da kanshi ya zo kuma zauna bai su kuma yana faɗi.
Yana faɗi.
Ko da saboda kan har hada topics nan da topic ga da wani topic daban, amma ababen da yake yana faruwa cikin zamanin mu, wasu su maciya amana ne, marasa kunya ne, marasa tsoro Allah ne. Ya gwammaci ya je bi mata wani da ya je bi budurwa. Ga budurwa sun buga, je ka doke su bana. Ba na ce ku je ku doke su ba, ko wannan ma laifi ne, amma ina nufin da kuma kasa. Me yasa matan wani? Mata da yawa ga baka gani su ba, shi matan wani. Sannan matan, wal iyadu billahi, da kiyaye wasu su je su doki ciki, sai ta kawo ta zo ta ba mai shi.
Kansu muke so a
Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allah min shay'in. Wa kama sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce duk macen da ta doki jinin wani ta shiga da shi cikin wani dangi da yake asalin wannan jinin ba cikin wannan dangin yake ba, Annabi ce ita nan wurin Allah ita ba matsayin ba bakin komai take ba, ita ba bakin kowa take wurin Allah ba. Bi ma'ana Allah bai value ta, Allah bai nuwa duban ta, Allah bai ji da ita. Wannan riwaya ya ci gaba, ko da wasu malaman hadisi sun da'afa hadisin. Annabi ce kaman yauma kuma Allah Ubangiji bai sa ta ji kamshin aljanna, ba ta shiga aljanna. Yasa yau mata yawancin ku kun doko ciki waje kun kawo mazan ku, mazan kuma an yanka rago aka yi suna, maybe rana ma ya ji white white irin na wanga.
Allah.
Aka ta la mata ta haifu, yana mata ta haifu, mata ta haifu.
Inna lillahi.
Ashe ba matanka ba ne, matan wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ɗauko jini wani gida an kawo wani gida, shi ba rashin sani. Wayo ya ka sani, ka yanka rago, ka yi suna, kana takama yaron naka ne, ashe ba naka ba ne. Ko ina da wannan yaron nan, wal iyadu billah, wasun su, wasu ubanni manyan jiya, wasu suna iya gane cikin halayen yaran, suka gane kamar yaron ga akwai question mark kan shi.
Wasu iyaye sukan gane su ce kuma yaron ga akwai question mark kan shi. Ya za mun ga wasu iyaye, wasu manyan da suke ga kamar yaron ga iyayen shi ba iyayen gidan gaba ne. Kuma subhanallah, akwai wanda wani abu ya zo aka ja ka test irin DNA da aka yi nan, sai alama kuma Sai alama kuma ya blow kamar gidan ba ne.
ɗauko kenan.
Allahu akbar. Ko da shari'a musulunci shi ya bashi. Kuma ya baki mamaki, wa abin da muke faɗin ga ba yau ya fara. Bari in baki wani tarihi kadan. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kina jin akwai sahabi manzo Allah ke masa abin ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan bawan Allah ba shi da kanshi yayi wannan ba, yana da danwan shi da ya kira shi tun yana da rai, ya ce zo Sa'ad. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo, sai ce ka gan yaro kazan ga, yaro kazan ga da ke gidan wani ga ba nasu ba ne, dana ne.
Inna lillahi.
Kwarai kuwa. Tana tare da mai ita wo, amma shi yana cewa zamanin Annabi kenan, ya ce yaro kazan ga da ke wurin wani kazan ga na wani, shi yasa ina so maka wasu ko bayan raina ka je ka karɓi yaron ka kawo na gidanmu, namu ne. A kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai Allah Ubangiji ya bawa Allah ko rasuwa. Sa'ad kuma yayan shi ya riga ya yi masa wasulci, sai shi ma ya tashi ya je yana son ya karɓi yaron. Kamar yadda kika sani, ba wanda ke so a ce jinin su ya saura waje. Sai je don ya je ƙwace yaron ya kawo. Bawan Allah kuma na hanka, kin san ko wani bawan Allah ga surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nan muka zauna muka karatu game da matattakin manzon Allah. Daga cikin matattakin manzon Allah mun yi batun second wife Annabi Sauda, Saudatu bint Zam'a. To ita iyayenta kenan. Sai Sa'ad ya je cikin su ya je karɓi wannan yaro. Da ya zo, sai bayan Allah suka kiya, sai gardama ya tashi. Wa lokacin akwai babban alkali tsakanin su, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo wurin manzo Allah aka yaro, Sa'ad ya koro, wan ya koro, da Annabi ya kalli yaron, gaskiya ko yaron yayi kama da wanda ya ce dan shi ne a karbin. Gashi nan malam inji yayi kamar photocopy, kamar yayi amai.
Haka nan ne, kamar ya amayo.
Kamar ya amayo shi ne, ga kamanni fili fili kan dan shi ne. Wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi magana shi, shahararren magana shi da yake cewa alwaladu lil firash. Ga kamarnu alright, amma sai Annabi ce alwaladu lil firashi wa lil ahir al hajar. Annabi ce dan na bawan Allah ne mai wanda ke da wannan bauyan Allah, wanda ke da mace, wannan nashi ne. Yace shi wannan al-ahir ma'ana azzani, shi wannan ya zinan ga Annabi ce bai da komi sai dai dusi. To nan maluma al-ikhtilaf bain al-ulama, me Annabi ke nufi da wannan magana da yake cewa wal ahir hajar, me ake nufi? Wasu ce kuma abin nufi shine jefi, ar-rajm, shine a jefe shi har ya mutu. Wasu suka ce kuma abin nufi shine bai da komai shi hasara, yayi aikin banza, yayi wahala, yayi hasara. Sai Annabi ya ɗauki dan ya ba shi wannan bawan Allah da shi ke da macin. Annabi ya ɗauki dan ya ba shi. Amma hajiya, ki ji da kyau, sai Annabi ya ce matan shi kar ta bar yaron na shiga wurinta. Shi yasa wannan bawan Allah har ta bar duniya ba taba ga wannan yaro ba, ba taba ga wannan yaro ba. So yaro kana ga yaron waje ne an shigo da shi. To yasa ire-iren waɗannan yaran in kin ɗauko baban shi yana so ya karɓi, ya karɓi. Sai dai in ya ce bai so shi a yi li'an, wannan sinuwa kenan, Allah ya kiyaye mu. Wannan kuma da an yi gaba ɗaya aure ya mutu kenan forever and ever. Sannan kuma wannan dan ya zamo dan uwan, ana danganta shi uwan ne kawai. To bari mu gudu mu komo cikin maganar mu. Hajiya, sannan daga cikin dangers ababen da ke faruwa, bayan na gaya miki Annabi ya ce kuma duk mace da ta ɗauko jinin wani gida ta shigo da shi wani gida, ita ba ta da wani matsayi, ita ba kowa ba, kowa ba Allah bai ma value ta. Sannan kuma ta sani kuma yauma in ba ta take time ba ko aljanna ba ta shiga. Allah ya kiyaye mu. Aya sannan daga cikin bala'in, babban bala'in wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Shi yasa ina so bari kuma baya tuna. Kin ga miki zamanin Annabi ma ya taɓa faruwa. Shi yasa ba kanmu ne yau, ba yau ne, ba kanmu ne faruwa ba. Amma me yasa yau yayi wari? Social media. Social media. Social media. Ina ji ban san ko na taba miki firan gaba. Na san wata bauyan Allah, ban san mijinta ba. Amma mu muka daura auren, to ban san mijin ba, yana waje ne.
bawan Allah nan, matan na nan. Social media da ke faɗi miki ga, shi da kanshi da ya ga matan shi kan Facebook, shi ya send request.
Da wani abu daban.
Da wasu daban, ba ta gane kamar shi ba ne. Sai ita ma ta accept shi wanda ake kan Facebook.
Kuma matan shi.
Matan shi ne, sai yana fira da ita kamar dai wani samari ne. Hajiya, kuma ta ce mai ita ba ta da miji.
Inna lillahi.
Ita budurwa ne, ba mai aure ba ne. Shi kuma ya saya kan wannan maganan tan, har ma yana mata alkhairi, ya kara kuma ta request masa, tana karɓa. Wayyo Allah, Ubangiji ya kiyaye mu.
Amin.
Ashe trap ne. Haka aka yi har ran da ya sauko Ghana, mijin da ya sauko Ghana, sai ya arrange da ita. Na san bauyan Allah ni, na san ta, ba wani ya gaya mini ba, na san ta ni. Sai aka arrange da ita har aka je inda za a je a meet. Ta je wurin nan, ta kuma tashi ta je ko ta je ta hadu da shi. Shi ga mijinta ya bullo. Hajiya, ai wanga ita da kanta ba wanda ya gaya mata kaman Aure ya mutu ba.
aure ya mutu.
Irin haka cewa I sack myself.
Allah.
In kai wani laifi wurin aiki, in boss ka ya ganka, ce ma ka kore, ba ka jira kore ka.
I sack Myself.
I sack myself. Ka kore kanka kenan. Irin wanga ita da kanta ta kashe aurenta. Ya za ki explain wanga magana? Mi zai fabe ki? Ya za ki sira? To hajiya, social media ya bari yanzu aka ga wannan abin yayi very common. Kuma Allah ya kiyaye mu, an ya samu ma ga mata ga miji suna daki, tana irin wannan abin da shi Bai sani ba.
bai sani ba.
Abin da ya sa wannan abin ke da dangerous kenan. Wallahi. Sannan na ta wani magana, ban shiga cikin hukuncin shi. Me wani tambaya ya zo shi in shiga ciki. Yanzu namiji na da hanya ya ta binciken phone matan shi, ko a'a bai da hanya ta binciken phone matan shi? Babban magana kenan. Namiji na da hanya ya hana matan shi yin social media, ko dai namiji bai da hanya ya hana matan shi yin social media? Wani magana kuma daban kenan. To hajiya, kin ga yanzu hakan ga rayuwar da muke cikin ga, wallahi ba easy ba ne. Don ana barna fiya ga yanda yake tunani.
Sheikh.
Na'am hajiya.
Ko da yake ina ga na kase maganan ka, zan shigo cikin maganan
ka. Bai kashe shi ba, yana da rai har wa yau.
Ka ɗauko wannan magana.
To, insha Allah.
Mata na afkawa cikin bala'i saboda kyalkyalin duniya.
Kwarai.
Suna shiga inda bai kamata ba saboda kyalkyalin duniya.
Na'am.
Don na ga maganan da muka yi ba mu ɗauko kowane magana ba ma ciki.
Haka ne.
Sheikh, mun ɗauko mota muna zuwa. She taxi driver ya ce muna, arne ne.
To.
She ce muna, hajiya, yana ya gaida muka ansa, ya ce ya yanzu ya matanmu, mu matanmu, wai yana faɗi mana da mu muna kyamansu.
Na'am.
Amma ya yanzu matanmu suka sake? Sai na ce mene? Ya ce akwai wata hajiya.
To.
Tana da miji.
La ilaha illallah.
Tana da miji. Amma shi yana zuwa. Yanzu haka in tana neman shi ta doke, ya kai ta, akwai inda yake kai ta. Shi ke ɗaukan ta, ya ce kuma yana zuwa ya ɗauke ta gida.
Wayyo.
Tana da miji, shi ya kai ta hotel wurin wani namiji arne, wani babban mutum ne, mai kuɗi ne, arne. Wai yana yanzu hakan ga shi yana tsoro.
Wayyo.
Domin ya ce an ce wai muka yi rantsuwa, in ji shi, aka ce muka yi rantsuwa yana kama mutum. Amma shin nan aiki yake yi, tana zuwa ta doke shi. Shi bai ce ya gani ba.
Na'am.
Amma shi suspecting da yake yi, domin suna cikin mota, call da take magana da mutumin yana ganewa.
Na'am.
Wai na Hausa na faɗa kunnen shi kaɗan kaɗan.
Wayyo.
Amma shi mutumin da yake kai ta wurin shi, arne ne kuma hotel. Ya ce yanzu hakan ga shi yanzu haka yana so ta kira shi ya bar zuwa, yana tsoro.
Wayyo.
Shi na ce ikon Allah.
Na'am.
Sheikh, kaga yana abin da yanzu ba iyayen uwanmu saboda duniya.
Kwarai.
Arna ake bi.
Kwarai.
Mai shi na ɗakin miji. Mun na wani program da muka yi nan mun yi magana.
Na'am.
Yawancin lokaci akwai matan da za a kai su America, da an da kai ka America da yara kana murna. Amma yanzu saboda testing da ake yi, yawanci akwai wanda da je da ita Turai. Da a yi test, yara uku ba namijin ba ne, biyu ne nashi. Sheikh, uku ba nashi ba ne, biyu ne nashi.
Wai, wai, wai.
Duka na ne saboda duniya mai shi ta samu. Sheikh, yi muna magana kai, yana ci mana.
Hajiya, wannan babban musiba ne. Kamar da kai magana kace akwai matan da ke bin arna.
Arna saboda a samu, wai sun fi ba da kuɗi.
Inna lillahi
wa inna ilaihi. Sun sai maka mota, sun sai maka arna. Sheikh, arna. Faɗi da kuwa ka ce ka gani ka arna. Abin da suke kuma matan aure.
Wanga dai na kan ji maganganu, amma ni ma maganan ga ya shock na.
Arna ake bi.
So da duniya kawai.
Saboda duniya. Kuma matan aure.
Wannan kin mutu, me zaki ce ma Allah?
Kin mutu, me zaki ce ma Allah?
Kai, akwai magana ke ma.
Akwai magana.
Ba wai ba don namu ba.
Da mun kalli na
wasu. Da mun saya mun kalli na wasu. Kina gidan aure, kin bi musulmi ma ya kare.
Za ka kare.
Balle arni. Wanda shi ba kuɗi ba, wannan farko nan gina. Kuma Allah ya kiyaye mu, ya yi wannan lalata da ke duka. Yanzu abin da ke faruwa kenan. Wasu ma ka record su ma. Yanzu shi yanzu wai halaka da ke.
Ke halaka da
Ke halaka da kanki. Ke yanzu ki ba kuɗi ma. Don ke wasa, yanzu ba ki time Ya tona sirrinki.
tona.
Yasa in ba ki take time ma yanzu kuma hannunki na bakin shi.
Haka ne.
Yasa in ya ce ki tashi ki zo yana bukatan ki, kin kiya. Yasa kin ga ya samu igiya wuyan ki kenan. Baki da fita, baki da mafita. Shi yasa iyayen mata, wallahi, wallahi, so dai ba ki kawo duka mantuwa da mutuwa.
Mantuwa da mutuwa.
In mutum na tuna da mutuwa, wallahi wani romon duniya, wani kware, mutum duka mai samsi ne. Wannan ba wanda ke gadama wannan. Amma kamar yadda wani abu kamar halinka kenan, wannan shi Allah ya kiyaye.
Abu ba ka shakka.
Ba shakka. Ai, to yanzu ai irin wangan ga kan ga, in kin tashi ga diyanki budurwa tana bin arni, me zaki faɗi? Ke ki hana ta. Shi yasa kin yi har yanzu taxi driver da ke zuwa da
Shi ne ma, shi abin ma na ba Ya na ba shi.
shi ya bai tsoro. Aha. Da ke baki tsorace ba, baki firgice ba. Tankan kina ma Allah fito na fito kenan. Kina ma Allah fito na fito kenan. Kuma hajiya, so da yawa kana fira da arnan, kin ta ji wanga da yawa.
Suna baka labari da yawa.
Ni na da nan da yake ni da shi. Wata rana na ya kira ni, bai kan kira na. Sai ya ce min ya samu wata yarinya musulma yana son ya aure ta. Amma baban ya gan kamar shi arne ne. Shi yasa baban na son ya hana su auren. Shi yasa yana son ni in zo in saya in defend, in nuna kamar shi ya zama shi musulmi ne. Shi ya tambaye shi, "Osu, kana son ni in je saya faɗi?" Shi ya ce, "Eh." Shi ya ce, "No, mi za ka bani?"
Wallahi, da Allah bai bani ba.
Shi ya ce mai kaman, inda na gane ma gidan ya man, da na je wurin je ba ta kan kara. Shi na kan shi. Yasa ran da ya gamu da ni, to malam ka da ya ce ni kaman, "Oh, you are call you." Ya ni maganganu. Bai ji bai maganganu shi ne ƙyale shi na wuce. Ajiya, haka suke ciki wo. Yara mata, me kuke gani wurin arnan nan?
Wallahi, kaga na yi rantsuwa ko.
La ilaha.
Yaranmu yawanci, yawancin yaranmu.
Me kuke samu wurin arnan nan? Duk yanda mai shi ya bi a wurin
Arnan sun fi ba su kuɗi, shi yasa shirin da suke yi yanzu ma yana da ban tsoro.
Ayyo.
Yawanci akwai masu aiki fi sabilillah yaran mata.
Kwarai kuwa.
Akwai masu aiki, masu nema su samu.
Kwarai.
Amma kaga wasu na nema suna samu.
Haka.
Wasu kuma su sun san hanyar da suke bi.
Suna samu.
To, waɗanda kuma suke tasowa suna ga wance ai tana da kaza, tana da kaza. Sha ita kuma tana nema dole inda wance ta kai, ta kai. Shi ke kai su ga halaka.
Kwarai, ai abin da ya sa
Har ya shiga gidan aure ana yi.
Kwarai. Me shi kuma in ta riga ta saba da haka, wanda ya saba da cin papaye, shi ne zai ci mangausu. Ya yi.
Allah ya ji kanta.
Amin. Wanda ya saba cin manya-manyan namomi.
Shawarma, su pizza da
su pizza. Sai ya ga zai tada tuwo da miyan kukan kunna.
Allah, balle busasshen kuka da ya ji daddawa.
Ya wuce.
Ina.
Ya wucewa. Kina mishin ta riga ta saba, wannan ga Allah kiyaye mu. Aje halakanta ba bala'i yau kawai ba ne. Hatta wata ranar ta yi aure bala'i ne ma mijin. So tana expect mijin ya ta kawo wasu manya-manyan kudade a ta cin faci. Mijin kuma in bai da iko, an ta fita bayan shi. Shi yasa iyayen mata manyan ku, ku yi haƙuri, so da yaran ku suke duba. In ga abin da iyayen mu da yawa su gane ba ne, shine iye-iyenki, shiga da fitanki, take-takenki, shi yaran ke duba su Yasa in kina irin wannan nan yaran haka za su tashi su ma kuma guda ne, Allah ba zalimi ba ne.
Yaran ke duba. Ba zalimin sarki.
Allahu akbar.
Allahu
Abin da yake yi na duka nan, ake ce mata aure ne. Ba dan wanda ke auren ba. To ita kuma yaranta Allah Ubangiji shi ya biya ta bashi kai. Yasa wani abu na nan kana yin shi, kana gina ma kanka rami ne, kana gina ma generation ka kuma rami. To yasa ire-ire wannan dukan da ake ga duka neman romon duniya kenan. Yasa kin ga na ce mai dukan nan kaman mirage ne, kaman kawalwalniya ne. Ana neman abin da ba shi. In kin samu kuɗin ga duka, me zaki da shi? Ya sai miki mota, kina hawa, ya sai miki wani gida ko wani apartment, kin je kina ciki. Karshen shi duka, ƙarshen shi mi? Karshen shi kin mutu, mushe, da ja yarki a bisa ki. Da hisabin kan ga duka yana bin ki cikin ramin kabari, baki tsoron mutuwa.
Ba ki tsoron haduwanki da Allah. Mutumin ga kafirin, hatta ma aure, ma aure wanda ke halali, Allah kan aure, kan aure su.
To, cikin yaranmu akwai waɗanda suka auri arna, kuma ana musu 12 na arziki mazan. An musu gidaje, an ba su motoci, an musu, amma mazan suna tare da su, an yi aure, amma ba sallah.
A wannan hajiya.
Maza sun aure su, mazan da ba su sallah, amma yaran musulmai.
Na sani. Akwai wanda kuma aka yi so da yawa mazan, kaga iyaye.
Iyaye na ciki.
Wallahi mata ya kamata farka, ya kamata farka nan. Wai rashin sawa ko rashin magana ne yasa karen bebe bace.
Ya bace.
Ya bace. Iyayenmu, wallahi mu mai da hankali. Wani zo kuma kin sani, yawancin arnan ganan suka zo nan suna yi ma yaran fine ya wuce ba, har suna yi ma iyaye fine.
Haka ne.
Shi iyayen nan kamar wanga ya kamata in doki diya nan ba. In ba haka ba, yawancin su nan ko ya yi tuba ne saboda mace. Ba laifi ba ne, akwai da wanda suka yi wannan kuma alhamdulillah. Amma shi ka duba majority ya kare. Watan na nan da ta an yadda ya wurin da ta haifu ɗaya, biyu, uku, shikenan shi ya bar sallah.
Sheikh, ni wanda nake faɗi ba wai mai shin na sallah ba.
Kafiri, kafirin shi.
ba Sallah aka yi aure, Sheikh.
Shi ne wanga dai.
Ba sallah.
Ai.
Amma an yi aure, mai shi tana zaune ɗaki, suna zaune, ban ce ɗaya.
La ilaha illallah.
Ana zaune, amma in mai shi ya fito, kaga mai shi na live large.
Yo.
Ana big lorry, kato big. Wata ta ce lorry big big, kato, kato, Gida big big.
everything big big.
Komi big big. Amma miji bai sallah, amma ita tana sallah.
Oh,
Kuma yaran sha ce wai ana tarbiyyatar da yaran ka, ya yadda, o, ni ya yadda yara nan tarbiyyatar da su kan addinin musulunci, amma shi bai sallah.
Ayyo.
Sheikh, wanga duka ba bin romon duniya ba ne.
Ka ta damu, azaba kuma big na jiranta. Ai tun da arne kafiri ta aure, ai Allah ya hana. Shi yasa in the first place ma ai ba aure. Shi yasa ita zaman take zama take yi nan duka zaman zina ne.
Inna lillahi
Allah ke zina, zaman zina ne. Yaran su duka ta fi hanyar zina, ka ta damu. Yasa ta yadda take drive big mota, take live cikin big gida, ta zama da face big azaba kiyama.
Subhanallah.
Wannan muke ma kukan. Duk wani jin daɗin duniya da zai kai ka ga hallaka duniya ya hallaka kuma lahira, ai gwamma ba yi da shi ba. Amma dai kin zauna wasu da gida da mota da wasu ababen da yake shi bai taka kara ya karya ba, wannan da yake gidanku na baki ci abinci ne, da yake gidanku na ba kwana cikin daki ne, girman ɗakin duka da abin da duka, yau waje za su yaba wo. Amma in kin mutu ke za ki kwanta cikin kabarinki. In ta mutu a bisa ta cikin gidan mana. Amma an wuce da ke aje, aje bin romon duniya. Bin romon duniya yana nan ne kamar yadda aka ce kamar kuda ya bi gawa, ya bi gawa har ya shige cikin kabari.
Shi ma ya mutu tare da shi.
Shi ma ya mutu, an ja bisa tare. Shi yasa iyayen mata dai su gane kamar da aje ba mace da ta taɓa bin kwadai ta tsira. Ba mace da ta taɓa bin kwadai ta tsira. Aje, ai shi yasa za ki gan kaman ki gan mace ta zo ta sake giwa ta kama akuya, kuma akuya nan kuma busuru ko mai kazuwa. Shi ne ka gan ga inda ta samu a daraja ta, ta yi addini, ta yi musulunci, ta abin ga duka ba ta so. Shi ta je wani arne mashayin giya. Ya zo ya kai ma da wasun su ma matan sun ma fi mazan shaye-shaye. Ka gan kamar itan nan ta kosa, in ka binciki duka akwai wani arne bayan da ke bata ta. Wasu ma marasa kunya kuma ma ni ma su da maza ke zuwa church. Akwai masu rakan mazan su je church. Ko suka na gama da wani bawan Allah, ni na santa, ta zo har makarantar mu, mun gwada mata karatu. Amma suka na ga wani baban na tambaya, ya wance, ya ce, ya wance ta disappoint mu.
Inna lillahi.
Na ce menene? Ko daga campus ta da wani bawan Allah arne ni, shi ta aure shi, sa ita ma ta bar sallah.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa? Romon duniya kenan. An bi walkiya walkiya. Wannan abin, mi wannan samari ke da shi da musulmai, samarin musulmai ba su da shi. Kin gani?
Wata abu ya ma haka ta kira ta ce, Hajiya Ummu, tana kuka. Ta ce kanwanta wai wani ya tsaya. Ya ce yana so ya sponsor university kanuwan da masters da komai.
Ayyo.
Sheikh, wallahi yana haka she ya aure yariya.
Ayyo.
She kamar ya yi sallah. She aure yariya. Da ta haifu, ranar suna aka invite iyaye a zo. Sheikh, church.
La ilaha illallah.
Duba, wai yayan na kuka, kan yayan na kuka, ana suna kuka.
Yana faruwa.
Yanzu haka ga yariyan kuma ba ta yi ta rabu da shi, tunda ta haifu da shi.
Aje, yana faruwa. Ai in iPhone ya zo nan, An riga an lock kenan.
ta haifu da shi.
Wallahi. Kuma hajiya, auren kafiri wannan Allah da kanshi ya haramta. Shi yasa lokacin da aka kiya aka aurar da ita aka ba kafirin nan, wurin da kanshi nan ba aure.
Ya ne kamar mai rai da gawa aka hada su daki ɗaya, an yi rayuwa mai kyau?
Bai yi.
Ba rayuwa mai kyau kuma. Shi yasa zaman su nan duka zaman fasikanci ne. Shi yasa zaman da suke zaman, zaman sabon Allah ne. Shi yasa yaran nan duka an haife su ne hanyar sabon Allah. Shi yasa ke so da yaran ba yake wuce ko, to yaran nan da ikon Allah wata rana sai sun sa mata tankwa idonta. Ta regret, ta yi da na sani, don ba ta yi cinikin halali ba. Shi yasa ba riban halali. Ai yaran da ake aure ana hayyafan su nan, yaran nan yaran riban aure kenan. Shi yasa in dai ba yi cinikin halali ba, an yi riban halali. To tun da ba auren halali kuka yi ba, haka nan kuma yaran da ku samu cikin da yake da su ne riban auren kun nan, ba su zama yaran halali. Shi yasa yau kin gan kaman bin wannan baban nan ya sa ana haifan yaran banza da yawa. So da mi? Iyayen an bi hanyar da bai dace ba aka kawo su duniya, dole su ma su zo su bi irin wannan hanyar nan. Ai dama ta wannan hanya suka zo duniya. Kaga ire-iren su nan, kaga su da kansu nan, irin hanyar da su bi su kuma. Kaga Hajiya, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin abin da yake alkhairi gare mu. Wa duk lokacin da ya ga ana wahala, an ki ayi aiki da na Annabi ne.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da aurayya, aurayyan da ake yi. In ka duba duk wanda suka bi aure so da romon duniya, ko mazan ma, akwai bala'i da ke cikawa da su ƙarshe.
Haka ne.
Sai dai daidaya wannan ba mu ki wannan. Wanda kuma suka bi kuma wannan annabi na addini da ya kamata a zabin nan, kin ga kamar so da yawa kaga an yi rabo. Amma hajiya, yau hakan ga, yau Allah ya kiyaye mu. In dai mace ta yadda ta je ta aure arne, tana kallon shi arne mutum bai sallah, kafiri, sai ta yadda ta aure shi, wasu da yana da abin hannu. Ku iyaye kuma kuka goyi bayanta. Wasu dai na san dai suna fi kafin iyayen ne. Wannan so da adalci, akwai wanda so da akwai iyaye da yawan da suke kira mu suna gaya muna ga nan yaran suke bi ba su so. Sai malaka da roƙon Allah, diyana kaza kaza. Kuma yawancin su nan kuma kagan zuciyarsu kaman, zuciyar nan kaman dusi.
Haka ne.
Akwai wannan in ma iyaye za su dame ta da magana, shi ce kamar ita ba ta ba iyayenta.
Subhanallah.
Ayyo. An yi hasaran haifuwa.
Sosai.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Shi da ce ita ba ta ba iyayenta. Akwai wanda ga iyayenta, "Eh, umma, baba, in kuna son je ku yi zaman lafiya, ku bar ni in yi abin da nake so, ni ke da kaina."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yasa wanga ba fitina kawai yake kawo tsakanin, ya kawo fitina tsakaninta da iyayenta. Irin wanga kuma yaran iyaye kuna diya. Shi yasa ta yi hasaran iyayenta. Iyaye kuma sun yi hasaran yarinyar. Ta je kuma ta yi hasaran rayuwanta, ba dai ko duka so da bin kyalkyali na duniya, so da bin romon duniya. Karshe kuma kamar yadda na faɗi nan, kaga an je ita da kanta, yawancin su nan kuma in sun je ƙarshe, ƙarshe su bai kyau. Ke dai ki lura da irin wannan mutane da yawa, ƙarshen su bai kyau, domin bakin iyaye kawai ya ishe ya hallaka su. Aja na biyu, kin gan duniya wai budurwan wawa.
Haka nan ne.
Abinda mace ke zaton kaman shi dai bar ta ji daɗi gidan aure. Ki ji da kyau.
Na'am.
Abinda 'yan mata da yawa ke zaton shi dai sa ta ji daɗi gidan aure, wallahi so da yawa ba shi ke bar suna jin daɗi gidan aure.
Haka nan ne.
Yasa ire-iren sun nan ta bi wannan duka ta yi auren, a ba ta samun peace gidan aurenta. So da wannan mijin na arne ni, in ya ga dama yau yana nan, balle yana da abin hannun shi, gobe yana nan, gobe yana club kaza, wani lokaci yana wuri kaza, wani lokaci yana kaza kaza. Ka ga yana harkan mata, tana gani fili fili, ba ta takiya.
Ba ta takiya.
Ya ki kiya. Ka ga yana wasu abin da bai dace ba, ba ki kiya. Sannan ita da kanta kin tadda akwai fato fato cikin addininta.
Haka.
To da wanda ke ta, me yasa mazan da mata Allah abin ya je yake cewa kaman kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan ku kuna matsayi masu kiwo ne. So da mi kai namiji na kaka ce matanka kin sallah. To amma in dai arne ni, yaushe zai zo gida ce miki kin sallah?
Ina.
Yaushe zai zo gida ce ma yaran, ya tambayi yaran, yaran sun yi sallah? Ko me suke ciki? Ba ruwan shi. Yasa wani irin abin da ake ciki. Yasa wasu na cikin manya-manyan mansions ne. Tana cikin alright, amma Ba kwanciyar hankali, ba happiness.
ba kwanciyar hankali.
Akwai kuɗin ana ba ta ga account ta kai tabe, amma ba happiness.
Ba happiness.
Wanga ya ishe ki. Wanga ya ishe su wa'azi. Amma inda su gane har wa yau, Hajiya, wallahi wannan hasara ne da yake Allah kawai shi ya san inda ƙarshen su zai je. Ba alkhairi ko kadan.
To, jama'a, ba alheri ko kaɗan, in ji Sheikh. Muna tattauna ne game da batun romon duniya da kyalkyalin duniya da ke sa mata shiga halaka. Za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo, majiyanmu mu da ku ne, kuma mun ba ku dama ku shigo insha Allah. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Humul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Muna tattauna ne game da batu na halaka da mata ke shiga saboda bin kyalkyalin duniya. Muna tattauna ne game da batu tare da Sheikh Kashif Imam Yakub, Allah ya kiyaye muna shi. Amin. Majiyanmu ko in ce masu kallon mu daidai wannan lokaci, idan kuka kira, don Allah ku rage karan talabijin ku, ko kuma ku tsaya kusa da shi, ko kuma ka ku saurari abin da muke faɗi, ku je nisa ku saurari abin da fonin ku ke faɗi. Ku kira mu kan lamban da kuka saba kira, 0559 030393, game da wannan maudu'u. Mata da yawa na fita bayan mazansu saboda neman abin duniya. Ku kira mu kan wannan maudu'u, mu da ku mu samu tattaunawa. Sheikh, kaga zanin yayin Ajiya Risikatu Iyalo da yake nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Kamil.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Abdul, ina kira daga Kumasi.
Sunanka da inda kake kira.
Sunana Abdul, ina kira daga Kumasi.
To, yi hankuri, muna jin ka, yi magana.
To, na farko dai ina gaida ki da Sheikh duka.
Na'am.
Gaskiya na ga Sheikh na ji daɗi saboda Sheikh dan wana ne.
Na'am.
Mu da shi muka soma karatu daga Kwame Danso masallacin makarantar Malam Lasan.
To.
To, yau da na gan shi na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Gaskiya ne game da zancen da yau kuke yi.
Na'am.
Wallahi yanzu dai lamarin addinin Musulunci wallahi sai gyaran Allah.
Na'am.
Kan da kuke faɗin nan, mutane na bi da romon duniya.
Na'am.
Suna wasu ababen da bai kamata ba. Wallahi muna muku godiya ƙwarai da gaskiya da kan da kuke waye mu.
Haka ne.
Kuna waye, muna jin daɗi ƙwarai.
Na'am.
Kuma Sheikh ina gaida shi, na jima da gane shi. 26 years.
Wow.
Ido ba sai yau.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Jama'a, ku kira mu kan wannan maudu'u, mu da ku mu samu tattaunawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, sunanki da inda kike kira.
Hello.
Na'am, sunanka da inda kake kira. Yi hankuri.
Hello.
Kada ka matsa, kada ka tsaya kusa da TV, ka je nisa.
Hello.
Na'am, hello, muna jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam, sunanka da inda kake kira.
Sunana Alhaji Mahmud Maiga daga Sekondi Takoradi.
Sekondi, Alhaji Mahmud, muna jin ka.
Allah saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Allah sa mu dace.
Amin.
Malam, malam, Allah ya kare ka.
Amin.
Ina cikin group dinka.
Na'am.
Insha Allah, Allah iya muna.
Amin.
Gaskiya zancen da kuka ɗauko nan ba. Kun riga kun kare maganan duka.
Haka ne.
Ana fata mu sa yaran mu makarantar boko, gobe su zama wani abu. Wurin kuma ababa ke lalacewa. Kafin su gama jami'a su zo gida, an gagara gida. Wannan abu kamar yadda malam ya faɗa, wallahi in ba da roƙon Allah ba za a yi.
Haka ne.
Wasu suna ibada gida, da sun dawo daga jami'a sallah babu. Kuma an yi magana a gaje a gagara. Kuma yau yaran musulmai, kamar da ake faɗa, sun fi bin yara arna fiye da ma musulmai.
Na'am.
Don shi duka ɗin da kuka fada ne shi da addu'a da Allah ya sake su.
Amin.
Allah ya sake su. Kuma yaran gaskiya wasu iyayen ba su damu ba, amma wasu kuma sun gagara ne.
Haka ne.
Zancen da kun kare duka, amma Allah ba mu duka iko mu da Wanda suka shirya, Allah shirya da su, wanda suka bi hanyar na kirki kuma Allah shirya da su.
yaran mu. Amin, amin, amin. Amin, amin.
Allah saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. 0559030393. Ku kira mu da ku mu tattauna game da batun wannan maudu'u da muka ɗauko na. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Ya hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Hajiya Zuwaira.
To.
Daga Walewale.
To, muna jin ki, Zuwaira Walewale.
Ina gaishe da Malam Kashif.
Yana ansa. Na'am.
Hajiya, muna gaishe Sannu da kokari.
ki. Ina ansawa. Sannu ka dai. Ya mutan Walewale?
Ba da lada.
Amin, amin.
Mun gode, mun gode. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ya yan Walewale?
Kowa na lafiya.
To, muna gaida yan Walewale duka, insha Allah.
Na lafiya.
Na'am. Yo, Hajiya Zuwaira, mu ma mun gode da kira. 0559030393, ku kira mu, mu da ku mu tattauna. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ya hankuri, sunanki da inda kike kira?
Ya hankuri, sannu da yini.
Sannu ka dai, ya hankuri, sunanki?
Ya hankuri, sunana Ummu daga Kasoa.
To, muna jin ki, Ummu.
Ya hankuri, ina gaida Sheikh.
Yana ansawa.
Ummu ke da mai saida kwai.
To, Ummu mai kwai, to.
Ummu Fulani.
Yau muta To, me sunana?
abe. Sheikh.
Allahu akbar, shi ma yana jin ki.
Ina gaida shi sosai.
To, yana.
Hajiya Ummu kuma ina gaida ki sosai, ke mutumiyan gari na ne.
To, ina ansawa, shikenan, kuma sunan mu guda, garin mu guda.
Haka ne, haka ne. Na gode. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. 0559030393. Ku kira mu da ku mu tattauna game da batu, ko kuma ku kawo ra'ayinku abubuwan da ke faruwa. ‘Ya'ya mata na shiga inda bai dace ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Faiza, ina kira daga Salga ne.
Daga Salga, muna jin ki.
A yi hankuri wo, ana batun mata, mata, maza kuma na da nasu.
To.
In ka auri wani ka kawo ki, in kana ba mai ciyarwa da shayarwa, ai mai shi bai fita waje. To kai da namiji na daki kullum sai ce ba kuɗi, kullum ba kuɗi, kai kuma ba ka so ka bar aure, ya da ka yi? Ka san kowa kuwa da hankali shi, matan ga kowa da hankali shi, wani na nan ya kai ya fi aiki, wani kuma na nan ya yi shi bai saba aiki gidan shi ba.
Na'am.
Eh, bai saba aiki gidan shi ba, yasa shi kuma ya fita waje ya je, don tun dama gidan shi yana fita waje ya je gidan shi, kuma ka je ka yi hustle, ka kawo, namiji ma bai gode maka ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya Faiza Salga, amma ko yaya dai rashin ciyarwa bai baki warrantin da zai bari ki fita bayan mijinki ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanki da inda kike kira?
Sunana Hajiya Nafisa daga Bolga.
To, Hajiya Nafisa, muna jin ki. Ya mutanen Bolga?
Kowa na lafiya.
To.
Ya kokari?
Alhamdulillah.
To, Hajiya, kun kokari, Allah saka da alheri.
Amin summa amin.
Sheikh ya yi wani magana game da batun mace ta aure namijin da bai sallah. Aka daura auren nan. To ni tambaya na ne, in the first place, lokacin da za a daura auren su nan, sai yana sallah ne ko bai sallah, ko da za a daura auren, wani suna aka yi aka daura auren su nan?
To.
Lokacin sunan arnanci yake riƙe da shi ko ya tuba ne aka daura auren? Dan gaskiya dai mutum bai sallah ne, ka san shi arne ne, ya za ka ɗauki diyanka ka ba shi har a daura aure? Wani masallaci za a daura wanga aure?
To.
Tambaya na kenan.
Na'am.
Na gode.
Mu ma mun gode kwarai. Sheikh, kaga tambaya biyu kenan da aka yi maka. Insha Allah muka dawo cikin gida ya kamata a ba da wani ansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Abdallah Saleh Rashad.
To, daga ina?
Ina kira daga Kumasi a
Na'am, na'am.
Hajiya, Allah ya ja zamanin.
Amin.
Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya kara muku ilimi.
Amin.
Wallahi maganan ku magana ne da ku yi yana da karfi kwarai gaskiya.
Ya yi dangerous, very dangerous.
Sosai.
Yanda a Sheikh maganar shi ya faɗi nan, gaskiya yanzu matan mu wallahi sun bata.
Haka ne.
Matan mu sun bata ƙwarai. Hatta ma yanzu suna muna, mu da muka zama yan uwaye, suna muna siya ne. Wai arna nan ke duban su, arna ke biya, kaza da kaza. Sai ka gani wani malami ya yi ya support arni ya aure musulma, wai ya yi tuba, kuma karya. Sai sa yadda lamarin ke tafiya nan, Allah kara muku yawancin rai.
Amin.
Ku ta bari mu gane wanga abu. Kuma matan mu na ai musu magana. A bari su gane abin da suke yi nan, wallahi very dangerous.
Haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai. Ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko, wato mata inda suke shiga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na, yi hankuri, lafiya lau. Sunanki da inda kike kira? Kar ki ji maganan TV nan, matsa kusa da TV nisa, she mu yi magana. Ko ki kashe maganan TV ki. To, yi magana, muna ji. Sunanki da inda kike kira?
Sunana
Daga ina?
Eh.
Yi hankuri, sunanki?
Nasaru.
To.
Eh, Allah ya saka.
Amin summa amin. Amin.
Ustaz, na san bai sani ba, amma muna magana kan phone ni da shi.
Na'am.
Eh, amma in kuma magana nan kuma laifin duniya da azaban duniya da azaban kiyama, wanne ne babba? Na biyu kuma, kusan da ni ma na san za gwada kamar da abi ta auri musulmi gara arni, don ko ya suka rabu, ya sallame ta da kuɗi, musulmi ma su mata.
Subhanallah.
Yanzu haka ya bar mata fita garin da ta suna, ta koma wani zama. Saboda kunya da yara suka sata. Yara mata za su duka sun bar sallah. Guda kawai da sallah, sallah ma dabara ne.
Ka ji ko?
Na ji.
Wato in ka aure musulmi bai sallaman ka ko rabuwa ya zo, amma nan suna sallama.
Yasa auren arni ya fi gama.
Aka sa zobe an raba property. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Wa alaiki salam, sunanki da inda yake? Na'am, sunanki?
Hello.
Kashe maganan TV ki, kashe maganan TV ki. Sunanki da inda yake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, yi haƙuri, sunanki da inda yake kira?
Yi hankuri, sunana Rashida, ina call from Accra.
To, muna jin ki.
Yi hankuri da mun gode da ya sunan shi, da kuke mana. But right now, as I'm speaking to you na, Sheikh, ina son ka answer min question ga. Right now, mijin da ni da shi muke zama yanzu haka, ya aure ni good 8 years ke ga, malam. Ni da shi muna da haihuwa uku. Ya je ya yi wedding, ya pastor ya saya ya break auren shi da arniya. Ya sa mata ring, suka sign court. Right now, malam, shi yanzu haka ta haihu ma, tana zuwa church, yana zuwa yana sallah. Ni da shi, zaman ni da shi nan akwai aure ko ba aure? Don
Ka gane magana.
Suka ce min kamar in yi hankuri.
Na understand.
Amma shi musulmi ne.
Eh.
Na ji zaman aure zaman aure ne, ba right now, wanda nake magana ga malam. Tun right now da ni da shi, ya ce wancan shi ni da shi nan gobe da gobe na. Yau ni da shi auren mu na addinin musulunci ne, yana nan ko ba shi nan? Shi ke son sani right now. Na gode.
Na understand. Wa alaiki salam. Ka gane magananta.
Understand.
Na'am. Yanzu haka yana tare da ita kuma ya je ya yi wedding, ya sa ring, an sign.
Na'am.
Yanzu ya za a yi wata rana?
Haka.
Kaga mazan mu na mistake sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am. Sunanki da inda kike kira? Ina jin ma mun ɗauki kira kadan mu dawo saboda tambayoyin nan. Salam. Wa alaiki salam. Sunanki da inda kike kira? Sunanki ne?
Hello?
Sunanki?
Hello?
Kashe maganan TV ki, yi hankuri.
Sunana Ramma.
Ramma daga ina?
Ramma daga Ejura.
Ejura, muna jin ki.
Sunana Ramma.
Ramma, yi magana, muna ji.
Hello, sunana Ramma. Daga Ejura.
Yi magana.
Imam Kashif, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ramma daga Ejura.
Masha Allah. Masha Allah.
Hello?
Hajiya Ramma, yi magana. In kika kashi kun da kuka kira, ku bar jin maganan TV ku. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Sunanka da inda kake kira?
Ina kira daga Bolga ne.
Yi hankuri, ya sunanka?
Sunana Muniru.
Muniru, muna jin ka. Ya mutanen Bolga?
Suna lafiya.
Na'am.
Allah ya karba.
Amin summa amin.
Allah ya biya.
Amin.
Allah ya rufa mu.
Amin.
Program ya yi kyau kwarai.
Mun gode.
Mun ji daɗi.
Na'am.
Amma ina da tambaya guda zan tambaye Sheikh.
Na'am.
To, ni ina ga kamar irin aurayya wani mutum ya tuba, yana aure yarinya da tuba. Limamai da ke daura aure da kuma suna da matsala ne. Because limami bai san kamar wanga arne ne ya tuba bai aure yarinya. Da ya ci su tambaya su kiya daura aure. Because an ka gan kamar arne ma yana da shaidu ta ke na aji. So wani liman ta yarda ka daura aure da ka gwada kamar a continue da abin da ya kamata da su. So muna so sai ba mu bayanin wannan.
To, Sheikh, mun gode kwarai, mun dawo cikin gida. Sheikh, bayanin shi wai malumma, yawancin malumman da ke zuwa suna ɗaura auren da kaman wane ya ce ya tuba, ya zo shi ce ya tuba, ba a bincike kwakwara ba, kawai sha ɗaura aure.
Hajiya, kin ga abin da akwai shi shine yawancin iyaye mayaudara ne. Kin ga kamar da maudu'in da kawo ga, wallahi very, very important topic ne. Abin da yasa iyaye da yawa in sun riga sun hango kamar mai shin nan akwai romo, akwai maiko, akwai mai wurin, akwai tsoka wurin. Duk yadda za kin san mutane da yawa mayaudara ne. Nake gaya miki ga akwai lokacin da mutum bai sallah ya mutu, ko ko ba ta sallah ta mutu. Amma saboda mai shin na maybe musulmi ne ko abin ga, ana zuwa da kuma malami ka zo ya zo ya ba da sallan gawa.
Bai sani ba.
Bai sani ba. Yaya dai wannan? Kuma kai nan lokacin mai shi ya mutu. Ko ka ga wani abu da ake so a zuwa da zuwa shi fast. Ko da yake wanga ba, it's not an excuse a ce kaman ba investigation. Amma karkaran mun ga, yaushe za ka samu kai investigation nan? So da yawa muna nan da maybe yau gobe da daura aure, shi ka zo a gaya maka akwai daura aure kaza kaza ma kai muke son ka zo ka daura auren nan. Yaushe za ka samu dama ka je ka investigation ga duka?
Amma Sheikh, ya kamata dai an ce wane ga tuba ne, ya kamata a bincika sosai a duba.
So da gaya maka wani tuba ne. A shi so da yawa wani ke son fari, iyaye so da yawa so da su abin da suke so, ba su bude maka cikin magana. Ba su bude maka sam. Shi yasa akwai wayanda aka fidda malum aka je aka musu sallan gawa, alhalin ba ma ba sallah. Da inda malam ya gane kaman ga yanda mai shi yake, da ba zai tsaya kan gawa yayi sallah ba. So da shari'a musulunci bai ba da dama ba, da yake kenan. Haka nan kuma akwai aurayya da yawa da muke daurawa. Aji ai yana nan ne kaman auren da muke daura na bazawarai. Yawancin mutane suna zaune aure bai mutu ba.
Haka ne.
Aha, ana daura aure ne kan aure. So da farkon auren mai shin nan da case da ya faru da yanda abu ya wargaje nan, auren bai mutu ba. Amma kai in ka zo as malami, maybe ba gaya maka bazawara ne. Ba gaya maka ta taba yin aure. Kai da an ce maka ina da diya na ta yi aure kaza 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 kaza. Shi haka naka ne ka zo a baka information nan ka daura aure. Ko da yake maluma kuna da mistake su, a ba ni ciki, ni almajiri ne tukunna.
Ya kamata maluma su yi ta bincike.
Maluma ya kamata a ta bincike. Kin gani ko? To amma da ba yi wanga duka ba, su zo sun ce maka diya na da aure, ta samu miji kaza kaza kaza. Kai dai ka san abu guda ne, mu musulmai muna yarda da junanmu too much. Don Hajiya, yanzu zaka ga baki kira na zo in daura auren diyanki. Na san
ban maka karya.
Exact. Na san you might have done your homework already. Homework ki, mijin na musulmi ne, ya zo, mutane sun zo, an kawo gaisuwa, an kawo sadaki, lefe, an kawo sadaki. Na san ko ya kun san kamar musulmi, na san baki yadda a daura auren diyanki da arni. Shi yasa na zo nan, na zo na investigation wanga duka.
Ɗazu wata ta yi tambaya, ta ce wai in dai ya za a yi a ɗaura su aure, da wani suna ake ɗaura wannan?
Da wani suna ake abin, exactly. Kin ga abu guda ne da ita, ko da na san ta gane. Ai kin san mutum da yawa ya iya ya tuba, Amma ya maintain sunan shi na arna. Wannan ba damuwa. Ba dole ne mutum ya tuba ya sake sunan shi ba. Okay. Ba dole ba ne. Ya yi wannan nan, ya riga ga papers in school shi, ga birth cert shi, ga passport in sunan shi kenan. Ya ce kamar bai abin ga sunan da muke bar suna sakewa, wannan ba komai. Ma'ana magana na ne, ba na ce sakewa haramun ba ne, amma in mai shi ya ce kamar bai sakewa, kar a masa. Aha. Sannan wasu iyaye, bari in gaya miki Hajiya, ya samu wani Isa da Musa ya ba mijin ne ya ce kamar sunan shi Musa, sunan shi Isa. Kamar yadda na gaya miki nan, su sun tun ga abin da suke so. Shi yasa wannan aka target, kuɗi na wurin. Shi yasa su ba ruwansu. Yan na gaya maka duka, kai an gaya maka. Shi ayi kuma namu ba kamar nasu ba. Kisan nasu ana kawo mata, a kawo mijin, a sa ring da kaza kaza. Mu na masallaci ba ya kana.
Shi za mu shiga cikin wata da ta ce wai in ta auri musulmi ba ta samun property, amma in ta auri arne, in ya mutu ta samu property.
Ta samu property.
Wannan kuma?
Ba ta gane ba ne. Rashin sani ne. Akwai gado. In dai yana da property, shari'a musulunci ya ba ta gado. Rashin sani ne da ba ta faɗin haka. Kin gane ko?
Ai suna ga kamar an sa zobe aka je court aka divorce ma, ana raba property.
Ko an divorce, kin ga maza kuma da ba su ƙoƙari kenan, ba ni ciki wannan. Ko da ke wani su rashin sani, ai mace in ko da tafiyan aure bai yi ba, in saki zai zo, Allah ya ce wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A jiyar da su daɗi. Yasa mut'a iri biyu ne, akwai mut'atul talaq, sannan kuma akwai abin ga mut'atul hajj. Akwai jiyar da daɗi na saki. In ka tare da matanka shi saki ya zo, akwai wani compensation da ya kamata compensate ta. Ko da yake depends on ya aka yi sakin ya zo. Amma akwai wani compensation da ya kamata compensate ta, so da saki ya zo ka bata abin ganta. Amma in dai tana duban kamar na arnan, kamar yadda muka faɗi Hajiya, me yasa ta yi wannan magana? Bin roman duniya. Property. Ta manta kamar abin da bata gane ba ne, kamar wanda ke cewa kamar wai in mijin ya mutu ba ta samun property nan.
Property.
Ta manta kamar ta mutu ta bar
Ta bar miji.
Yasa iyayen mata wa yau tunani, tunani.
Duka bin roman
zurfin tunani, bin roman duniya ne. Ai mata da yawa ke mutuwa suna barin mazan.
Haka ne.
Ke ba ki tunani kamar kika mutu kika bar shi, shi ma ya kwashe property ki wuce.
Haka ne.
Maybe manki da babanki ba su san wani. Hajiya, kin gane ko? In ba haka ba, mutum ya mutu ana raba gado, ana ba ku matan. Sannan kuma ki duba na yaran ki duka aka raba aka ba yaran duka. Wani Naki ne har wa yau.
naki ne.
Shi yasa iyayen mata, kar ku duba wai abin da arnan da ku samu wurin arnan. Ku yi hankuri, na mu musulmai gano. Kar ku damu, su mu mun gano ku dodoke mu haka nan, kar ku damu.
Wata ta yi wani tambaya, kamin mu zo tambayan da wani bawan. Wai tana da miji, sun yi aure shekara 8, suna da yara.
Very good.
Da she yanzu ya je ya, musulmi ne fa, masallaci.
Haka.
Amma yanzu ya je church, ya je ya wedding, ya sa ring, ya je court ya sign. Shin aurenta na nan, kuma yau gobe in ya kasance babu shi, ya za ta kasance, Sheikh?
Allah ya saka mata da alkhairi. Amma wuyan Allah ya sanya mata hankali a zuciyanta. Bawan Allah auren shi da ita na nan. Sannan auren shi kuma da ya aure ita arniyan kuma auren na nan. Kwarai kuwa, matan shi ne, halali ne. A cikin Alqur'ani, Suratul Ma'ida, aya na 5 zuwa aya na 6. Allah Ubangiji ya magana, Allah cewa: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba min qablikum hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum." Allah ce: "Wal muhsanatu minal mu'minin wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna," aw kama qala subhanahu jalla fil ula. Wannan ayan nan, a cikin wannan aya Allah Ubangiji ya ba musulmi dama zai iya aure mata ahlul kitab. Su wane ahlul kitab? Allah ce: "Wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum." Allah ce da matattaki na daga mazuwan littafi wanda aka baiwa littafi gabaninku. Shi yasa the Christians and the Jews, Christians da Jews shine Nasarawa da Yahudawa, shari'a musulunci ya ba mu dama mu aure su. Ko da yake saboda hakkin ilimi da amana na ilimi, bari mu yi saurin kara. Wasu ma suka ce kaman Christians da ake nufi, ba Christians yau ba. Wasu ma suka ce kaman Christians yau ake fari, ba Christians da da ba. Wasu suka ce kaman da Christians da da Christians yau, da Yahudawan da da Yahudawan yau, duka suna ciki. Maluma dai sun yi saɓani da dama, amma okay, ba shi na faɗi ra'ayina ba. Maluma da yawa suka ce kaman yau Christians yau da Yahudawan yau an iya aure su. Shi yasa hatta wasu sahabbai Annabi ma sun auri wasu Christians, kamar Sayyidina Uthman hakan ga, kamar su Hudhaifa hakan ga, sun auri wa'anda yake ba musulmai ba. Kuma auren na nan, tana zuwa churchin ta, tana Yahudancin ta, kai ma kana musulmin ka. Ya kare. Kawai dai ka yi fatan Allah ya sa abin da za ku samu cikin aure na haifuwa, kai ƙoƙari ka ja. Shi yasa ita musulman ka su shi da ke da mijinki auren ki na nan intact. Ita kuma da mijinta kuma auren su na nan intact.
To wedding da suka yi da sign da court, gobe court bai zuwa, Allah kiyaye, in ba mijin. Ita abin da take gudu kenan.
In dai wannan take gudu, in dai wannan take gudu, ta yi hankuri. Mijin in ya mutu, ta roki Allah, ai ita ma za ta mutu farko, ko ba haka ba? Amma in ya mutu, Ban san yadda su yi court ko ban san yadda su abin gaba. Amma an raba musu gado ne daidai ita da shi. Wani an raba musu gado ne kawai ya kare. Shikenan. Amma ita ta samun gado, ai ita ne ikhtilafu din. Ita matan nan, ku ji da kyau. Ikhtilafu din yana hana gado. Ai ita Christian ne, shi musulmi ne. Shikenan ba su cin gadon juna. Shi yasa in ma ta mutu, musulman da su saya, shi a raba musu gadon daidai.
Sheikh, in Court fa?
ko da yake abu guda ne. Eh, na san wannan. A inda batun court gana, ai ko cikin dangi ma wasu na iya kai kesin gado court. Kin gane ko? Aha. In ta kai court dai, of course, court ya doki rabonta ya bata. Amma wannan ya fi ƙarfi ne. Amma har wa yau wannan bai make auren su haramun ba. Ina fata kin fahimci ko?
Na'am.
In dai an je court, yana ne kamar yadda wannan nan an raba mata, maybe misali kamar ni da ke, babanmu ya rasu, maybe babanmu guda. Da babanmu ya rasu, I guess ya kamata in doki times 2.
In doki ɗaya.
Ki doki ɗaya. Da in babanmu ya bar 30 million, na doki 20 million, ke ki doki 10 million. She ke ni babba, she ke ce kamar ke bai miki a ce kamar an ba ni 20 million ba. Dollars nake faɗi nan. Ba cedis ba. Ajiya, romon duniya kenan, dollars ga. To, $20 million, ai, mu ya mu ci.
A, mun ci.
Amma irin wannan kuɗi nan dai ya min yawa.
Mun yi masallatai.
Mun yi masallatai gaskiya, mun ba marayu haka gaskiya. Allah ya ba mu kuma halali kan hanyar shi. To kin gani, in dai aka ba shi kika ce ba ke da shi ka court. An raba mani da ke daidai ne, amma kiyama kin bani.
Haka ne.
Yasa bauyan Allah nan, in dai sun yi court abin ga papers, she aka je aka bata gadon mijin kan wannan, kiyama Allah ya karɓi ya baki. Amma nan duniya dai shi dai ki hankuri. Shi yasa wasu malama suka ce, wai masu ma sun ce ta yi hankuri.
Wata Faiza Salga ta yi wani tambaya, ban ji daɗin tambayan ba.
Wayo.
Ta ce wai rashin ciyarwa ke bari yawancin mata, mijin da bai ciyar da mace, bai kula da mace, shi ke bari mata Amma cikin magananta ta ce daman akwai wasu su tun gida halin su ne.
Da suna fita bayan mazan su. Kwarai.
Shi yasa sun shigo cikin gida aure, she ba su samu yanda suke so Dole sun fita.
ba.
Shi yasa rashin ciyarwa kula Yana bari mata na fita bayan maza.
da rashin ciyarwa, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai, bari baki wani mamaki. Ko da yake bauyan Allah, mai yiwa ma tana kallo na. Don da nake zuwa na yi sallah daga Police Mosque. Ina cikin masallaci wata baiwar ta call na. Sai ta ce mini, wai tana tare da mijinta, bai bata ko, bai bata ci da sha. Sai aka samu wani namiji daban shi ke bata tana karba. Laifi ne? Na kasa bata jawabi, ba ban da jawabi ba ne. So ina cikin masallaci, tana cikin abin ganga, in na kare na kira ta. Zaka she mun tashi nan kira ta bata jawabi. Kaga maza ku duba da kyau. So da yawa rashin duban matan da kyau, gaskiya, aje yana bar hankalin su na zuwa waje. Amma na wani magana da su na ce kaman da kasa kasa dai, gwamma kasa. In kina tare da mijinki, shi bai baki ci da sha, kika gan kaman ke ko baki ki haƙuri, ba na da ki samu, ba wani dangi da ke taimakon ki. Da wata na nan da ba ci ba shan nan, tana samun taimako waje. Maybe wani yayanta, wani kaninta ya tallafa mata. Amma in dai kina cikin wannan situation, baki da wani helper, baki da mataimakin ki, shi ne shi kenan, nemi izini ki je ki yi dabara aiki. In ya kiya, maciyin amana ne, mai digangan ne, nemi maza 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 ya sallame ki, je ki zauna gidan kina aikin ki yafi. Amma ki saura kina bin bayan, kina abin ga bayan shi, wannan shi bai yi ba. Wannan shi bai yi ba. Duba, Hajiya, ka gani, akwai wani laifi mu duka muna kan yin wani, Allah kiyaye mu. Shine in mutum na son ya auri wata ko wata na son ta auri wani, balle matan su da yawa, in namiji ya ga mace yana so, in aka zo ana so a tambaye ka yaya halin wani yake, shi muna cover, muna boboyewa. Yanzu haka wannan ni ne ma yanzu haka wannan ina da na sani. Wallahi ina da na sani ƙwarai. So da aka tambaye ni, shi na bin don yana, kin gane ko, yana shi
yana
shi aka kama an dan cover kadan.
Lauratu.
Yanzu yana by heart. To kin gani, ire-iren wannan dukan nan, wannan hakan ya zo a tona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba yana zaune, shi ta bawa Allah ta zo ta tambaya Annabi, ya Rasulullah, wani wai na so na ya aure ni, wani ko yana so na ya aure ni, ko duka su ka san su, sahabban ka na abokan ka ne, ka san wan, ka san wan. Annabi cikin sun zabi wa? Sai Annabi ya ce wan ga halin shi, ba arziki, bai da iyali. Ga wan kuma, shi kuma akan wani fasara, mai bugu, mai duka mata ne. Annabi ce da wan da bai ciyar da iyali, da wan mai dukan matan ga, dukan su ake aure su. Kin ji da kyau? Annabi ya stop aure saboda mutum mai bugun mata ne.
Sannan wani bai ciyarwa.
Annabi ya stop aure saboda mutum bai ciyar da mata. To wanga in dai an stop kar a yi aure, na ga wannan aka yi aure aka kare kan bai ciyarwa, maza maza shi a sallame shi kawai ya kare. Shi yasa ki nemi ya sake ki, ki wuce. Amma in dai wannan ya baki da to, kin ga situation da nake ciki yanzu, ke ma shiga aiki kina samun wani abu kadan kadan, shi a taimaka ma juna, hannu biyun ga wanga na wanke wannan, wanke wannan, shi a yi tafiya daidai. Amma in dai ya hana wannan kuma, mace ta ganta iya ta rayu.
Wasu su kuma shi ya je base kan bai zo ya ci abinci, anya sai kire wanda ya ce share baki.
Share baki da cancanga.
Ya share cancanga kuma.
Da sosai, soyayyen kaza da doya.
Yana cin duka.
Su ci su kare su zo gida.
Ya share bakin shi.
Ban dai san minti nawa muke da shi ba.
Kamar komai bai faru ba.
Don akwai tambayan da nake
Ya shi ya zo gida, to babu laifi, barin baraka nan. Sai wani duka ci amana ne. Abin da bai gane ba ne, ita nan da aka ajiye nan, in bai cire ta ba, kiyama Allah ya tambaye shi. Na'am.
Muna da minti 5 kaɗai muke da shi.
Wayyo.
Shi sa, Sheikh.
Na'am, hajiya.
Mata mutanen Allah.
Kwarai.
Ɗazu cikin tambaya, wani ya yi tambaya, ya ce ya za a yi a sani a ɗauki 'ya a ba wanda bai sallah?
Na'am.
Ya za a yi a sani? Cikin musulman ma akwai wasu, akwai wata da ta call na ta ce, "Hajiya, ni zan kashe aure na, menene, mijina ya bar sallah." Kuma musulmi ne.
Wai yana faruwa.
Ya bar sallah, shi ta yi, ta yi, ta yi, ta gaji.
Yana faruwa.
Da yake ita bata bi romon duniya ba.
Haka nan ne.
Tana gudun kiyomanta.
Kwarai.
Sheikh, wannan tana ta kashe
Wannan mace, no, ai shi ya kashe ma kanshi aure. Ɗan namiji da kina tare da namiji shi bar sallah gaba ɗaya, shi ya kashe ma kanshi aure kenan. Ya ridda kenan. Allah ya kiyaye mu. Ko da wasu malama na bambantawa, an duba sallan ya bari ni saboda kiwiya, ko dai ya bari ni saboda bai yarda da sallan ba. To in dai ya bari bai yarda da sallah ba, wannan ittifaqan malama duka sun dace kan kafiri ne. Allah ya kiyaye mu. Ranar da mutum ya ridda, mutum ranar da ya ridda kuma gaba ɗaya auren shi ya mutu. Very good. Sannan kuma wanda shi kuma ya bari ni saboda kiwiya, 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 wannan wasu malama suka ce kuma har wa yau musulmi ma, amma duba, wallahi in dai mutum ya saba alkawarin shi da Allah, ke wane ne bai saba alkawari? Idan haka ya walakanta ki har ba kyau. Yasa in dai mutum bai da addini ba, bai da sallah, mata da yawa na complain. Allah Ubangiji ya yabi wani ba ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salat. Allah ya ce wannan abin gangan jinginan da Allah ya mai ce kaman cikin halin shi yana horo iyalin shi da yin sallah. To in kai baka bai, za ka hori abin iyalinka. Yasa namiji bai sallah, malam, ba mutum ba ne.
Maganan ka na ƙarshen samu yi sallama da jama'a. Yau romon duniya ya bari mata sun faɗa halaka.
Kwarai.
Ba don haka ba, mutum mace kin tashi kina haifuwa da baban mijinki. Magana na da yawa, ba shi mun magana ba.
Da yawa na faruwa. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Iyayen mata, Allah ya sa su kuma hankalin su. Takaitacce abin gaisuwa nake so, akwai wani abin ga platform na religious platform. Akwai su Malam Siraju na Yendi, Malam Siraju na Salaga, da wasu manyan bayin Allah na Kumasi, da akwai Hajiya Walida, da kuma ita in ban kira sunanta ba na samu laifi, Hajiya Najat kenan. To dukan su ina gaishe su da Hajiya Sa'a da ire-iren su duka, da su abokina Tanko na Asamankese da sauransu, Malam Bala, dukan ina gaida ku. Sannan Hajiya mu na kasuwa Fulani, mai sunan ki kenan, mai kwai. Hajiya mu ita kuma ina gaida ta. Sannan ina gaida jama'a mu yan Bawku, yan Tamale, yan abin ga duka, wanda ban kira sunan shi ba, ban kira sunan shi ba. Religious platform ina gaida ku duka.
Baka gaida Mr. and Lady Boutique Mr.
ba. Mr. and Lady Boutique, Hajiya.
and Lady
Boutique. Kwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Muna gaida Hajiya. Muna roƙon Allah Ubangiji, akwai jarabtan da ya zo ma Hajiya, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya gyara lamarin Hajiya.
Amin, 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 amin.
Sannan iyayenmu da maluma, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Wani ya kira wani da shi ne tun makaranta daga Shekara 20 da wani abu.
can, shekara 23.
Ban samu sunan shi da kyau ba, amma gaskiya ne wurin muka fara karatu.
Allahu.
Wurin na fara Qur'ani, wurin na fara littafi, na littafi guda da rabi, sannan na bar na zo na.
Wai sunan shi Kamil.
Shi Kamil ko? Masha Allah. Ya yi kwana biyu ban tuna da shi.
To, sunan shi Kamil, mun gode ƙwarai da tunasarwa.
Amma ya tashi ya kira number na maybe dai ko Allah ya samu Da dan wana ne.
Insha Allah. Muna gode ma wanda suka kira duka baki ɗaya ko ina. Mr. and Lady Boutique, mun gaida ke, mun gaida wato barajin lafiya na Najeriya, Sardauna Adarawa na Ghana, mun gaida kai. Mai wannan gida, gaisuwa ta musamman Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye mana kai, mai kula da wannan gida. Haka kazalika Alhaji Zakariya, kai ma mun gode maka, mun jinjina maka da kula da wannan gida da kake yi. Producer na Alhaji Isaac Lawai, inda kake duka, Allah ya ƙara ƙarfin jiki, Allah ya baka lafiya. Ridwanullah, kai ma Allah ya kiyaye mana kai. AFB, muna gaisuwa ƙwarai da gaske. Sheikh Ridwan, Sheikh, ina Ridwan, Sheikh Kashif, Allah ya kiyaye ka, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske. Yau mun yi maulidi, yayin maulidin ke jikina.
Masha Allah.
Hajiya Risikatu Yalo da manya manya manyan baki sun zo, an yi maulidi lafiya, an gama lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Hajiya Amina da kika raka ni, sweetie, kike rako ni ƙwarai da gaske. Sheikh ya ce zai gaida ke, amma ni na karɓi gaisuwa.
Kin karɓi gaisuwa na. To shi ke da babu laifi.
Al'umman duniya duka baki ɗaya, muna gaida kowa da kowa da kasancewa da kuke wannan fili na wato Mata Mu Falka akan tasha, shahararren tashan mu na Gaskiya TV. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar.
Dan ba.